Ina da tambaya guda ɗaya, biyu, uku. Wannan tambayar zan mika, ina da tambaya ga gwamnatin tarayya ɓangaren tsaro. Tambayar da nake ita, abin da yasa zan yi ta, mun ga an kwashi sojojin Najeriya bataliya guda an kai su Gambia, wai don su kawo zaman lafiya a Gambia. To da farko dai muna tabbatarwa da gwamnati, mu a matsayinmu na 'yan Najeriya, wannan zalunci ne, wannan cuta ne, an cuce mu. Domin mu ba mu yadda ba, ba mu gamsu ba. Abin da yasa sojojin nan, ku a matsayinku na ku ne shugabanni, ba fa naku ba ne sojojin nan. Sojoji ne na ƙasa, sojoji ne na Najeriya. A lokacin da Najeriya ke buƙatar su, a lokacin da rashin tsaro ya kanta da katutu cikin Najeriya, a lokacin ne mu a iya abin da muka fahimta, don ƙetare iyaka, don cin amanar 'yan ƙasa, ku ɗauki sojojin da muke buƙatar su a cikin ƙasarmu ku kai su Gambia. To tambayar da muke da ita shine, tambaya ta farko, shin da kuka kai waɗancan sojojin, wai zaman lafiya ya samu a Najeriya ne? Idan zaman lafiya ya samu a Najeriya, mu gani a ƙasa. Ya aka har yanzu ba mu daina jin ana sace mutane ba? Ya aka har yanzu ba mu daina jin ana kashe mutane, ana kidnapping ɗinsu ba? Kafin ku ce zaman lafiya ya samu, wannan maganar tawa da na faɗa ta nuna ƙarya ne. Duk wanda zai fito a cikin ku ya ce zaman lafiya ya samu, na rantse da Allah ba da imani kuma maƙaryaci ne. Na farko kenan, shin zaman lafiya ya samu da kuka kwashe waɗannan sojojin kuka kai su can gurin? Idan zaman lafiya bai samu ba, shin waɗannan sojojin kun kwashe waɗansu kun kai Benin Republic, Benin. Sojojinmu da kuka kwasa kuka kai Benin a wancan lokacin saboda an yi juyin mulki a Kwatano, kun dawo mana da su? Kun dawo da waɗancan? Kun kwashi sojojinmu, ba kun kwashi sojojinmu kun kai su Benin, ba ku dawo da waɗancan na Benin ba. Sun tafi kare dimokuraɗiyya ta ƙarya ta banza, wacce mu nan Najeriya bata tsinana mana komai ba, ita take wahalar da mu. A lokacin da kun kwashi sojojinmu a can gurin kun kai su saboda wai an yi juyin mulki a can, a yau an wayi gari saboda zalunci a kwashi kuma waɗansu bayan waɗancan ba su dawo ba kuma a kai su Gambia. To tsakani da Allah za mu gaya muku ba mu yafe ba. Tambaya ta uku, waɗannan sojojin da kuka kwasa, kun tura irin su Sokoto ko Zamfara ko Katsina ko Kebbi ko wani yanki na Kaduna ko wani yanki na Neja, kun tura? In kun tura, ku haska mana suna ina. A lokacin da waɗannan garurukan da na lissafa ana can ana kashe mana mutane, a lokacin za ku kwashi sojojinmu ku kai Gambia? To mu muna isar muku da saƙon cewa wannan abin da aka yi mu an zalunce mu. Kuma muna kira ga babban murya ga ministan tsaro babba Christopher Musa, ga National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Wannan abun da aka yi mu a mahangar mu zaluntar mu ne aka yi. Mu a mahangar mu ba a kyauta mana ba, a mahangar mu ba a mana daidai ba. Ta yaya muna irin wannan halin, ta yaya muna cikin irin wannan bala'in za ku kwashi sojojin mu ku kai wata ƙasa? Idan shugaban ƙasa ne ya ce ku ɗiba ku kai, me ba shugaban ƙasa shawara ba zai gaya shugaban ƙasa cewa ba daidai ba ne? Ba zai faɗa masa ba? Idan ba shi ba ne ba, idan ba wannan ba, ina ministan tsaro? Ministan tsaro babba Christopher Musa, domin shi ne asalin wanda yake idan ta hannun ɓangaren defense ne, shi ne mai laifi na farko kafin sauran na ƙasa da shi. A lokacin da muke cikin wannan yanayin, a lokacin da ba dare ba rana ana sace mana mutane, ana kashe mana mutane, ba dare ba rana, kuna ce kuna iya bakin ƙoƙarin ku, abin ya ƙi ci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A lokacin da ku rinka kwasan sojojinmu da jiragen saman mu na yaƙi kuna kaiwa wata ƙasar, na rantse da Allah ba mu yafe ba, wallahi ba mu yafe ba. Kar ma ku ji da wai, wallahi ranar gobe kiyama za mu yi shari'a da ku a gaban Allah, domin wannan shine asalin zalunci. Ba yadda zai ana sace mu, ana kashe mu, ana mana rashin mutunci, hanyoyi garurrukan mu babu tsaro, amma a waye gari kullum kurin shikenan kun bushe iska kawai sai ku kwashi sojoji ku aika su wata ƙasa. Na rantse da Allah ba mu yarda da wannan ba, mu gamsu ba, domin wannan zalunci ne karara. Saboda haka kuma mu a matsayin mu na 'yan Najeriya, in dai da gaske ne mu ake mulka kuma sojojin namu ne, a dawo mana da kayan mu, a tura mana su Sokoto, Zamfara da Maiduguri da wasu yankuna na Kaduna da Niger, a dawo da su a tura mana su gurin, domin a nan ne za su amfane mu. Can inda kuka tura su ba za su amfane mu ba, sai dai idan kun tura su ne can su amfane ku, su ne nemo muku abin da kuke nema a can, amma ba mu ba. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda yake mana barazana ga matsalar tsaron mu, duk wanda baya kawo ɗauki, duk wanda yake da hannu cikin wannan matsalar ta rashin tsaro, ya Allah, in kujera ce yake takama da ita, ya Allah ka raba shi da wannan kujerar. Haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, duk wanda yake ƙoƙarin ganin matsalar rashin tsaro A Najeriya ta yi sauƙi. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka taimake shi.